Sun canza kalar adon kaya.
Yanzu Aminu yana gadon
Sarkin ado ɗawisu tsatson gidan manya.
Ado ya tafi, gashi ya dawo.
Kai kake taso da tsimin mazan.
A ci gaba da ziyarar da Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Dr. Ado Bayero yake kaiwa masarautun Arewa, a yau ne Juma'a 14 ga watan 8 shekara ta 2020 ya kai makamanciyar wannan ziyara zuwa ga masarautar Zazzau, yayin da da isarsa ya sami tarba daga hakimai na masarautar Zazzau. Da isarsa masauki, sai hakimai na Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Dr. Ado Bayero da kuma na Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris suka fara kai gaisuwa ga Mai Martaba Sarkin na Kano.
Gaishe ka Malam Fesa. Gaishe ka Fesa.
Bayan gama karɓar gaisuwa, jim kaɗan sai Mai Martaba Sarkin na Kano ya fito domin tafiya sallar Juma'a.
Muje, muje, muje saboda ƙofa. Muje saboda ƙofa. Muje saboda hanya.
Shiga da alherin Allah na annabi.
Allah ya ci kan san Kano.
Muna ƙara du'a'i ga Martaba Sarkin Kano Ado. Allah shi jaddada masa rahama. Allah ya kwantar da shi lafiya. Allah ya sanya kuburin su zama rauda min aljannati. Mu ne Allah ka roƙe shi. Allah ka yayin
الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Dr. Ado Bayero ya gabatar da jawabinsa a fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Mai Martaba Sarkin Zazzau, shugaba, mahaifi, malami a gare ni, ɗan majalisar Mai Martaba Sarkin Zazzau da 'yan majalisar masarautar Kano, dukkan manyan mutane da muke tare da su waɗanda lokaci ba zai bani na kira wasu ɗaya bayan ɗaya ba. Muna yin sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godewa mamallakin rayukanmu da rayuwarmu bisa iko da ya bamu na kawo wannan ziyara. Muna kuma godewa mahaifi, shugaba, malami a gare ni da ku baki ɗaya al'umma da ya amince da karɓar baƙuncinmu a yau ba don muna baƙi ba. Hamdalarmu ba za ta ƙare ba ga Ubangiji da ya raya mana Mai Martaba Sarkin Zazzau, ya nuna masa wannan rana, da ya azurta shi da 'ya'ya masu neman albarka a gare shi tun jiya zuwa yau.
Har kuma gobe da jibi insha Allah. Allah ya taimaki sarki. Ka san haihuwarmu, ka san rarrafanmu, har muka kai ga iya takawa da gudu. Don haka jawabina ba zai tsawaita ba, tunda duk abin da zan faɗa ka sani, sai dai ci gaba da neman albarka. Zamani ya yi nisa, Allah shi baka rai. Abubuwa sun cancanza, rayuwa ta zama mai bambanci da kowace fuska. Ubangiji shi ke da zamani, kuma mun aminta da hukuncinsa ba tare da ƙorafi ba. Muna gode masa da wannan ni'ima da ya mana, muna kuma addu'ar ya iya mana abin da ba za mu iya ba. Duk da waɗannan canje-canje, Allah shi baka rai, ƙauna, soyayya, amana da girmamawa da muka gada daga gare ku da sauran magabata da suka koma ga Ubangijinmu ba su canza ba, ba kuma za su canza ba. Wannan dalili da ma wasu dalilai ne suka wanzartar da wannan ziyara. Muna tabbatar wa da shugaba a gare mu cewa biyayyarmu za ta kasance har ƙarshen zamani. Da fatan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Muna gode wa sarki da dukkan gudunmawar da aka bamu tun muna tasowa har zuwa yau da Ubangiji ya ba mu matsayin masu taimaka muku. Muna addu'ar Allah ya tsawaita mana rayuwarmu da mu da dukkan al'umma mu ci gaba da samun ribar zama da ku. Allah ya inganta mana lafiyarku, ku ci gaba da bautawa al'umma cikin sauƙi. Muna godiya kamar kullum wacce ba za ta ƙare ba, domin dukkan rayuwarmu tun daga farkonta ya zuwa yau ba za ta zama cikakkiya ba ba tare da faɗin gudunmawar magabatanmu da mai martaba sarki ba wajen lura da tarbiyyarmu da ɗabi'armu da yadda rayuwarmu ta kasance da zuwa yanzu. Muna godewa Ubangiji da ya ba mu iyaye na gari wanda suka saka mu a turba mai kyau. Muna addu'ar Allah ya kyautata ƙarshen mu baki ɗaya. Magabatanmu da suka gabata, musamman Aminu mai martaba sarki, muna addu'a a kullum Allah ya jaddada masa rahama. Muna addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba da muke fuskanta da dukkan sauran ibtila'i da muke fuskanta a wannan lokaci. Waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya gafarta musu, ya sa sun yi mutuwar shahada. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya ya mayar kafara. Waɗanda ke da lafiya, Allah ya inganta lafiyarmu. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka, ya sa abin da muka shuka rabonmu ne. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga mahaliccinmu, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
Allah ya taimaki sarki. Bayan kammala jawabin na mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Dr. Ado Bayero, sai mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris ya soma nasa jawabin mai ratsa zukata kamar haka.
A madadin kaina da majalisa ta da jama'a ƙasar Zazzau duka gabaki ɗaya, ina miƙa godiya ga mai martaba Sarkin Kano Saboda kawo mana wannan ziyara na zumunci. Da Kano da Zazzau shekara da shekaru, ba iya faɗin yawan shekarun ake zumunci tare a tashi tare. Idan mun tafi taro na sarakunan Najeriya gabaki ɗaya, wani abin mamaki ma har mukan ta dariya, wani sai ya fara magana da shi sai ya zo ya ƙarasa da ni, ba ya gane wa bambancin mu saboda zumunci. To wannan zumunci na tsakanin Kano da Zazzau muna ta addu'a Allah ya ƙara albarka, kuma a cika zama ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Ina ƙara godiya saboda kawo wannan ziyara da kai na ƙara ƙulla zumunci. Allah ya maka sakayya. Kuma kamar yadda na faɗi, shi mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero ba zai wata guda ba, to sai mun zauna, sai mana waya ya ce ya sa an yi wurin da za mu zauna a marabanmu kusa da faki. To sai ya ɗauko moto daga Kano zuwa wurin, ni kuma tashi daga nan zuwa. To sai mai hira awa 1 ko awa 1:30. To sannan mu ƙara ƙulla zumunci. Saboda haka da ya dawo Ingila na ƙarshe, na tafi in duba shi. Ya ce, "Ai na ƙosa ka zo don ba magana da kowa ba. Yanzu na so in faɗa maka ba ni da sauran kowa a duniya sai kai kaɗai ka rage mini. Wannan magana da shi in ji daɗi, in yi hira da shi in ji daɗi saboda soyayya." To bayan mun gama hirar awa 1:30, sai ce, "To kamar na saba sai na kai ka wurin motanka daga cikin majalisan shi." Sha ya za ka yi an turo ka Corolla ka ce za ka ce, ai sai na kai ka wurin motan haka nan. To muna tafi muna hira sai da ya kai ni wurin moto na saboda soyayya. Bayan na ziyarce shi bayan kwana 16, Allah ya karɓe shi. Allah ya gafarta mishi. Zumuncin kuma Allah ya ƙara inganta shi. Muna muku godiya ƙwarai saboda kawo mana wannan ziyara. Yadda ku zo lafiya, Allah ya maishe ku lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya ƙara albarka.
Bayan kammala waɗannan jawabai na Mai Martaba Sarkin Kano da na Mai Martaba Sarkin Zazzau, sai aka cikasa wannan taro da addu'o'i ga magabata.
Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Muna tawassuli da wannan Fatiha da muka karanta. Ya Allah, muna roƙonka don izzanka, don buwayanka, kai ke bayarwa lokacin da kake so. Kai ne mai gafara, ba wani mai gafarta zunubi sai kai. Ya Allah, gafarta ma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Allah ka sa yana cikin kyakkyawan matsayi. Allah gafarta ma sauran magabatan. Ya Allah, abinda suka shuka tsakaninsu na zumunci har ya zuwa yau, tun daga baya da wanda suka kwashe gaba ɗaya, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka cika mizaninsu. Allah kada ka yanke su daga jin daɗinka. Ya Allah, ka sanya su a cikin bayinka wanda za ka sa su a inuwan da ba kowa za ka sa su.
Yau ɗan cikin Maryama yana gadon sarki.
Yanzu Aminu yana
A gaida Hajiya Maryama mahaifiyar sarki.
Ado ya tafi gashi ya
Baba Ado ya tafi gashi ya dawo.
Ado ya tafi gashi
Farin cikin talakawan mu da gaske ya dawo.
Yanzu Aminu yana
Martabar kana wanda ba da gaske ta dawo.